Kuma nan abu biyu ne. Ba wanda zai iya halatta ma ko ya haramta ma sai wa? Sai Allah. Sai kuma manzo Allah sallallahu su kaɗai suke halattawa, suke haramtawa. To da haka duk malamin zai halatta ma, zai hakaito halaccin da Allah ya yi wa abu ne ya ce ma halali ne. Zai hakaito haramcin da Allah ya haramta ne ya ce ma haramun ne. Shi sa za ga in ka bi wani, ranar alkiyama sai kun yi da na sani. Shi sa waɗansu daga cikin matasa za su baka tausayi. Za su baka tausayi. Ka kula da wani abu guda ɗaya. Duk majalisan da ake maganar ilimi, za a ga hudur ɗin, mutanen da suke zuwa 'yan kaɗan ne. Inda za a yi karatu a yi ilimi. Amma duk inda za a yi hayaniya, a yi rashin kirki, to nan za a ga matasa suna cikawa. Yau za a cashe wani, yau za a zagi wani, yau za a yi wa wani raddi, sai ga matasa suna nan. To dan Allah kai in ka je majalisin da ake cashe wani, ake cin mutuncin wani, ake wani raddi, kai me za ka koya? Dama wannan ka je koya, ai wannan ba sai an koya ba. Shi cin mutunci da tozarta mutane da yin raddi, in dai ba na ilimi ba ne, kowa ya iya. Za zan ji fa in ce kai baka kai daidai ba, in faɗa man mugayen maganganu. To waye bai iya wannan? Kowa ya iya wannan, kuma kowaye zai wannan za a cika a masallacinsa. Ka kula duk inda ake huɗuba ta hayaniya, to za a ga cewa nan matasa suke zuwa. Nan suke so su je kawai don su ga a ci mutuncin wani, ai wani raddi. Amma inda ake, wato ake fefaye ilimi, a ja aya a fassara, a yi li'irabi, a ja hadisi a faɗi ingancinsa ko rashin ingancinsa, a faɗi maganar malamai, to ba za su zo ba. Saboda wannan ba wanda ya isa ya zo gurin sai zaɓaɓɓe a gurin Allah. Sai idan Allah ya zaɓe ka, za ka zama mai amfani a cikin mutane. Shi sa sai ga waɗansu malaman har alfahari suke da yawa. Kuma Allah ya ce, "Walaqad dara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'ami bal hum adall, ulaika humul ghafilun." Ita wuta an halicci ma mutane da yawa ne da aljannu dan a cika ta. Ta yadda za a gane sifar wanda za su shiga, suna da zuciya amma ba sa iya fahimtar gaskiya da zuciya. Suna da ido ba su iya ganin gaskiya da idan. Suna da kunne ba su iya jin gaskiya da kunnen. Allah ya ce waɗannan kamar dabbobi suke, kai sun fi dabbobi ma lalacewa. Wannan su ne cikakkun gafalallu. Ba wai ka je majalisi ba, a'a, me ake karanta a majalisin? Me ake faɗa? Muna gane ha? Majalisin da Allah ke alfahari da shi ne majalisin da za a ja aya a fassara ta daidai, a ja hadisi a fassara da daidai, a kama maganganun malamai don mutane su fahimta. Amma sai ya ga cewa yanzu matasanmu saboda rashin karatu da rashin kyakkyawan niyya ba ma sa gane daidai da ba daidai ba. Ba sa gane daidai da ba daidai ba. Ai duk malamin da ba addini zai koya ma ba, hayaniya zai koya ma da shirme, ka rabu da shi. Kamar kumfa kogi ne, wataran zai lalace. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufaa'a, wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkuthu fil ard, kadhalika yadribu Allahu. To wannan yake ka'ida. Allah mana gano nan? Da kakka damu da wata hayaniya. Kai a matsayinka na matashi, dage ka kware a Qur'ani, dage ka kware a hadisi, dage ya zama kana da ilimi ta yadda duk wanda ya zo yana magana, kana da idon da za ka gane in an ce ma akwai abu kaza a guri kaza, za ka iya ka gane. Amma ka ji an koya ma zage-zage da rashin mutunci da zagin manyan malamai a social media, wannan ai asara ce. Sai ga malaman da duniya ta yadda da iliminsu, duniya ta yadda da taƙawarsu, ta yadda da kulawarsu da addini, sai kawai yara ƙanana su iya zagin su. Yanzu a Najeriya nan in za ka yi maganar malamai, dole ya ka sa irin su Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, dole ka sa Professor Bashir Aliyu Umar, dole ka sa Dr. Abubakar Birnin Kudu, Professor Mansur, Sheikh Abdulwahab Abdallah Gadan Kai, Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a bi haƙƙin kuma. Duk zaka sa wannan. Ba yadda za ka sa irin wannan baka sa wajen jagoranci da ilimi da kula da tafiyar sunna irin Sheikh Abdullahi Bala Lau ba. Mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne mai ƙoƙarin kullun addini ya ci gaba da dukiyarsa da komai. Amma wannan sai ga yaro ɗan ƙanƙani da aka haife shi a 1990 ko 2000, wai sai zo yana zagin waɗannan. Ina za a ci gaba a duniya? Ka zagi mai ilimi, ka yabi jahili. Ka goyi bayan mai tsoron Allah, ka guji wanda yake tsoron Allah, ka goyi bayan wanda bai da tsoron Allah. Ka guji malaman da za su koya ma ilimi, su koya ma mutunta al'umma. Ka je kana bin malamai yan hayaniya da ba za su koya ma ilimi ba, za su koya ma kuma ka ci mutuncin mutane. Wanda Allah da kansa da yayi dan adam sai da ya ce ya mutunta dan adam. Walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah da ya halicce ka, kalli nisan da ke tsakaninka da Allah, amma ya ce ya girmama ka. To kai waye da zaka zo ka kaskantar da dan adam? Waye kai? Allah ta'ala shirye da mu. To da haka in dai wani zai halatta ma haram ka bi, ko ya haramta ma halal ka bautata masa. Da Allah mun gane wannan? Sannan in ka zo kan mutum akan hanya ba ta daidai ba, ranar alkiyama sai kun zazzagi juna. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'adab wa taqatta'at bihim al'asbab. Wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin 'alayhim wa ma hum bikharijin min an-nar. Ranar da wanda ya bi wani, yanzu na bi Malam Abba sai kai na hanyar bata. Ranar zan ce Allah dawo da ni duniya in mai tawaye kamar yadda ya mun tawaye. Tunda a ranar alkiyama shi wanda aka biye zai ce a ba ruwa da kani, ba ni na saka ba. Allah dawo da ni duniya in mai tawaye kamar yadda ni ma a nan duniya yanzu ga sha mun tawaye. Allah ya ce kamar haka za a nuna musu ayyukansu. Kai idan ka je cikin Suratu Sabai, za ga Allah ya ba mu hirar mutum saboda na ƙasa ne shi ya bi na sama akan hanyar ɓata, yadda za su yi ja in ja. Can da Allah ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'din alqawl yaqulu alladhina istud'ifu lil ladina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Mabiya za su ce wallahi ba dan ku ne kuka jagoranci mu ba, da yanzu mu mun zama mu'mini. Qala alladhina istakbaru lil ladina istud'ifu, su ma shugabannin sai su ce da ƙananan, anahnu sadadnakum anil huda ba'da iz ja'akum bal kuntum mujrimin. Kuna nufin mu ne muka hana ku ku bi shari'a? A dama can kuma mujrimai ne ƴan uwanmu, shi yasa muka yi hanya ɗaya. Wa qala alladhina istud'ifu lil ladina istakbaru, sai kuma su waɗanda aka ja din su ma za su yi bayani, za su kare yin bayani. Sai bal makrul layli wan nahar id ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Dabarar dare da yamma, makircin dare da rana kuka ringai mana har sai da muka kafurce wa Allah muka sanya mai kishiya. Wa asarrun nadama lamma ra'aw al'azab, sun bayyana da nadama bayan sun ga azaba. Allah ya ce waja'alna al-aqlala fi a'naqihim, sai muka sanya musu hukumi a wuya muka daure su za mu kai su tul jahannama. Allah ya ce hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, ba abin da za a saka musu sai abin da suka aikata. Da haka duk wanda zaka bi shi ka bi shi ala basirati. Ta haka sun riƙi malamansu da masu bautarsu da Isa ɗan Maryam a matsayin abu. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, ba umarce su da komai sai dan su bautata wa Allah Ubangiji ƙwaya, abun bauta ƙwaya ɗaya shine Allah. La ilaha illahu, babu abun bautata bisa cancanta sai wa? Sai Allah. Subhanahu amma yushrikun, sarki ya tabbata ga Allah game da abin da suke tarayya da shi. Allah ba ruwansa. Shi sa za ga ko ibada kai yanzu a cikin niyyarka sai ka ji kana son Allah ya baka lada, amma kana son wane ya gani ka iya, ina son su wane su ga na iya sallah, ko kuma su ga ina sallar walha, ko su ga ce na iya karatun Qur'ani. Kaga dai Allah kake so baka lada, amma ka sa wannan. Hadisi Muslim, hadisul Qudsi, Allah ya ce shi idan ka masa haka a cikin niyyarka ka haɗa niyya guda biyu, ba shi shi kaɗai ba, to abin da Allah zai yi ma shine sai ya bawa wancan wanda kai niyyar da shi, ka je ranar alkiyama ya saka ma in zai iya. Shi yasa dole sai ka tantance niyya. Shedan yana shigowa ta ko ina.
Kullun sai ka ringa bibiya ga anya wannan ba hanyar shedan bace. To menene zai hana ka bin hanyar shedan? Shine ilimi. Ko ba yadda za ka yi kai ilimi sai ka zauna da malaman da suke da ilimi, ba malaman yan hayaniya ba. Me yasa mai ta'alimi ya ce akhilan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayani daka'un wa hirsun wa istibarun wa bulgatun wa irshadu ustazin, sai ya ce wa tuli zamani. Sai ka samu malami ƙwararre kuma sai an daɗe ana yi. Amma duk lokacin da majalisin ka, majalisin da kake zuwa majalisi ne na caji, ba abin da za ka koya sai caji. Kuma dole wata ran majalisin sai an daina shi. Kuma duk malamin da ga ya tsaya irin waɗannan abubuwan, wallahi ba zai iya gaya wa mutane abin da ya dace ba. Da zai iya sa littafi tun daga farko har ƙarshe aje mutane su koyi ilimi, zai iya wannan, to da ba zai wannan hayaniyar ba. Suna yin wannan hayaniyar ne dan su rufe rauninsu a cikin Qur'ani, nauyinsu a cikin hadisi da kuma nauyinsu a cikin ilimi. Amma da a ce sun gogu a Qur'ani, sun san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun karanta ilimi, da ba za su tsaya wannan hayaniyar ba. Shi yasa za ka ga ba za ka taɓa jin su akan wani abu sai dai in za su zagi wani. In kaga karatun mutum ya zagaya wani ya zaga, amma ba zai zo ya ce aya da ke cikin suratul baqara ta ce kaza, suratul Hajj ta ce kaza, suratul Ankabut ta ce kaza, ba zai wannan ba. Ba zai ce hadisi cikin Bukhari da Muslim da kaza, ko Maliku ya ce, ko Shafi'i ya ce, ko wane ya ce ba. Ba zai iya ba. To tunda ba zai iya wannan ba, to bari ya fara hayaniya yana zagin mutane, shi ma a ce malami ne. To da haka ba irin waɗannan ba wanda zai je gurin su sai wanda shi ma ɗan hayaniya ne. Amma duk wanda ake karatu zai ɗauki littafi ya duba ya ga dama nan ban iya fassara ba, bar a fassara na gane, to wannan ba zai je wannan gurin ba saboda ga buƙatar sa nan gurin. Da Allah mun gane? Allah shi da mu. Yuriduna an yutfi'u nurallah.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim. Suna nufin su disashe hasken Allah da bakunansu. Duk wanda ga yana bata addini to so yake disashe hasken Allah wato da bi afwahihim, da bakinsu. Malam ya ce yuridu haula'il kuffari min al mushrikin wa ahli al kitab. Da mushrikai da Yahuda da Nasarawa abin da suke nufi shine an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, su bishe hasken addinin musulunci da bakinsu. Ma'ana su bata musulunci, su ce musulunci kaza, musulunci kaza. Amma wa ya'ba Allahu illa an yutimma Nura. Allah yaƙi har sai ya cika hasken wannan addinin. Walau karihal kafirun, ko da ku kafirai sun ƙi, sai Allah ya yi wannan. Wani gurin yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, sai ce wallahu mutimmu nurihi. Allah shine mai cika hasken. Da haka Yahudawa da Nasarawa da kafirai kullun abin da suke buƙata ke. Da Allah mun gane wannan? Me yasa Allah ya ce walau karihal kafirun? Allah ya ce walau karihal kafirun saboda kalmar alkafiru tana nufin mai ɓoye abu. Ya ɓoye imani, ba ruwansa da shi. Kafirci yake yi. Duk wanda yake yin kafirci, ai imani babu shi a tare da shi. Kaga ya rufe imaninsa da me? Da kafirci. Shi sa ake kiran manomi da manoma da alkuffar, saboda suna buɗe ƙasa su sa ƙwaya sai su rufe. Da Allah muna gane ha? To shi sa Allah madaukin sarki sai ya ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. Allah shine wanda ya aiko manzansa da shari'a da addinin gaskiya. Menene shari'a? Shine ma jaa bihi min al ikhbarati sadiqa, abin da manzala shi na labarai na gaskiya da ke cikin littafin Allah da sunnarsa, wal imani sahih da imani lafiyayye, wal ilmin nafi da ilimi mai amfani, wa dinil haqqi. Wa dinul haqqi, abin da ake nufi da addini na gaskiya, huwa al a'malu salihati sahihati nafi'a fi dunya wal akhirah, su ne ayyuka nagari ingantattu masu amfani a gidan duniya da lahira. Shine huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, ya aiko manzo Allah da imani da kuma ayyuka nagari. Dan me? Li yudhhirahu ala ad-din kulli, Dan ya ɗora wannan addini nasa akan dukkan wani addini gaba ɗaya, musulunci shine a samansa. Na Allah muna gane ha? Da ya inganta Annabi sallallahu alaihi yake cewa inna Allaha zawaliyal arda mashariqaha wa magharibaha. Allah ya tattaro min ƙasa gaba ɗayanta, gabas da yammanta. Sai ce wa sayablugu mulku ummati ma zawali minha. Mulkin al'ummata sai ya kai iya inda Allah ya tattaro mun a gidan duniyar nan. Mai da yake a cikin hadisin Muslim. Muna gane ha? Wani hadisin manzo Allah sallama yake cewa babu wani gida na laka ko gida na gashin dabbobi, ma'ana ba wani gida na ƙauye ko na birni face sai kalmar musulunci, illa dakhalathu kalimatul islam, sai kalmar musulunci ta shiga wannan gidan. Yu'izzu azizan wa yudhillu dhalila. Zaga musuluncin zai ɗaukaka mai ɗaukaka, zai kaskantar da wanda yake kaskantacce. Imma yu'izzuhumullahu fayaj'aluhum min ahliha wa amma yudhilluhum fayadinuna laha. Ko dai Allah ya musu baiwa ya ɗaukaka su zama musulmi, ko kuma su wato su akasin haka. Hadisai da dama suna magana akan wannan, wanda ina ganin za mu da suke bushara na ɗaukakar addini. To hadisai da dama akwai su, ga su nan ma muna da su da yawa. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ƙara karanta hadisan, sannan sai mu ci gaba da ya ayyuhal ladina amanu inna kathiran min al-ahbari war ruhban. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.